Manyan abubuwan da suka faru a Najeriya a makon jiya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wato NLC, ta gudanar da gagarumin zanga-zanga a Kaduna, wadda daga bisani aka dakatar bayan zaman sulhu tsakanin ƙungiyar da gwamnatin jiha. An dakatar da babban taron da aka shirya gudanarwa na tattalin arzikin ƙasashen Afirka a Faransa bayan da shugaba Buhari ya riga ya isa ƙasar. Gwamnonin Najeriya sun yanke shawara a cire tallafin man fetur, abinda mutane da dama ke ganin cewa zai cilla farashin man zuwa sama da naira 300 kowace lita. Shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya mutu, kuma rahotanni sun yi nuni da cewa shi ne ya kashe kanshi da kanshi a yayin rikicinsu da ƙungiyar ISWAP. Wani haɗarin jirgin sama a Kaduna ya yi sanadiyar mutuwar babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Janar Ibrahim Attahiru, da wasu jami'an soji 10. Gobara ta tashi a wani gidan mai har sau biyu kuma ta jikkata mutane sama da 70 a Kano. Sunana Hauwa Lawal daga nan Jakadiya Radio and Television. Mu huta lafiya.